Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace an mata take mikiya, domin ni na sani ga waje ya fi na rijiya.
To masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Halimatu Sa'adiyya, wallafar Fatima Adam ya kasai. Idan kuma za ku iya tunawa, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai lokacin da Tahir ya sa hannu a aljihu ya ƙirgo kuɗi ₦10,000 ya ce gashi Muhassin. Ta ce godiya nake yaya Tahir, Allah ya saka fa haka, amin. Har bakin ƙofa suka rako su tare da sanya masa albarka. Ammi ta ce da Tahir, idan ka samu lokaci ka zo, ina son ganinka. To shikenan, insha Allah zan zo gobe. To Allah ya nuna mana, amin. Da haka dai suka bar wannan gida. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Misalin ƙarfe 9 na dare, lokacin duk ahalin gidan sun kwanta, sai injiniya Tahir da yake ta zarya daga can zuwa nan, tabbas yau abubuwa da yawa suna damunsa. Babbar matsalarsa Hajiya Hauwa, sai matsalar Halimatu wacce take tsakaninta da matar mahaifinta. Tabbas ya firgita da abin da Antibadiya ta so aikatawa a kansu, duk da ya san ba su take son aikatawa ba, to amma abin da ya shafi iyalinka, kai ma ai ya shafe ka. Wannan shi ne dalilin da duk lokacin da ya ce ta je gaida mahaifinta take kuka, wato tunanin abin da zai faru da ita shi ne dalilin kukan nata. Gaskiya akwai matsala babba ta ko'ina. Halimatu Sa'adiyya bata huta ba, tunda a cikin gidan mijin nata ma ba ta da wani cikakken ‘yanci sai yadda Hajiya Hauwa ta ga dama ta yi a wannan gida. Ashe can ma gidan nasa haka ne kawai. Ƙwarai ya tausaya mata, don tunda suka dawo gida take aikin kuka, ya rarrashe ta, ya rarrashe ta, amma ta ƙi ta shiru, don haka ya ƙyale ta ta yi abinta ta more, wataƙila ma ta samu sauƙi a cikin zuciyarta. Sai wajen ƙarfe 2 ya shiga ɗakin bayan ya gama nazarin mafitar da zai nema wa matar tashi da kansa. Haka ya raɓa ta bayan ta kwanta ba tare ma da sasani ba. Tabbas suna cikin tsakan wuya, amma Allah yana sane da su, da haka dai har bacci ya awon gaba da shi. Hajiya Hauwa kuwa bayan ta sauka Abuja cikin wata unguwa mai suna Mai Tama, gidan wata ƙawarta ne mai suna Hajiya Zabba'u, hatsabibiya ce ta gaske. Duk wani ba ma guje da ya amsa sunansa a cikin ‘'yan ƙauyukan nan na Abuja, Hajiya Zabba'u ta san da zamansa, domin kuwa tuni ta daɗe da haukata abokiyar zamanta kuma uwar gidanta, ta kuma watsa ‘'ya'yanta suka shiga duniya. Yanzu haka tana zaune daga ita sai ‘'ya'yanta a gidan mijinta, inda suke cin karensu babu babbaka, mijin kuwa a tafin hannunta yake sai da tai da shi. Ɗakin yana alfarma aka sauƙi Hajiya Hauwa, ta ko'ina ɗakin yayi, bayan ta yi wanka ta shirya ta ci abinci na alfarma, sannan suka zauna ta zayyane wa Hajiya Zabba'u halin da take ciki. Dariya kawai ta yi tare da cewa, haba kar ki damu, dan ba ma guje yana nan sha yanzu magani yanzu, don haka gobe ki shirya za mu kai masa ziyara, don haka ki kwantar da hankalinki kamar tsumma a randa, daman ke ce kika yi sake, don haka dole ne ki ga sake. Hajiya Hauwa bata kuma tsinkewa da lamarin ƙawar tata ba, sai a lokacin da mai gidan ya dawo ta ga yadda yake rawar jiki a kanta. Shi da ya dawo shi ya kamata a yi wa hidima, amma shi yake mata hidima, tana wani yatsuna, don wani lokacin har tsawa ma take daka masa. Shi kuma ya ce, ya haƙuri gimbiyar mata, ba zan sake ba. Ganin haka ya sanya Hajiya Hauwa ta yi alƙawarin sai ta mai da injiniya Tahir fiye da abin da Alhaji Tasi'u yake yi wa matarsa, don sai boye-boyen gidan ma sun fi shi daraja, zai sanya ta ɓone, ta ce a cikin zuciyarta. Da daddare Hajiya Hauwa sun daɗe suna hira da wannan ƙawar tata, tana kuma gaya mata akwai wani boka da yake mata aiki, ba matsala kowa ya yi nasa, kwana nawa za ki yi?
Eh, sati ɗaya zan yi, babu matsala, har ya kammala waɗansu ayyuka. Sannan suka nemi gurin kwanciya lokacin da suke zaune, zaman hira sai da mai gidan ya zuwa wajen su uku, yana tambayar ta ko akwai wani abu da take so? Babu na ce maka, don haka kar ka ƙara zuwa nan gurin idan ba so kake ranka ya ɓaci ba. Sum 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 ya shiga, ya tafi, suka ƙyalle ƙyalle da dariya suka tafa hannayensu. Kina yadda kike so ƙawata, ke ma za ki yadda kike so nan ba da jimawa ba. Hajiya Zabba'u a tsabibiyar gaske ce tun zamanin ƙuruciyarta, sun haɗu da Hajiya Hauwa lokacin da ta je Suleja ita da Hajiya Turai, sunan wata aminiyar Turai da ta haihu, shine ta gayyaci Hajiya Hauwa, to anan suka ƙulla ƙawance tsakaninsu, don kuwa kowace tana ziyartar ‘'yar uwarta tare da faɗa wa junansu halin da suke ciki da kuma bayyana musu sirrikan da kuma bayyana wa juna sirrikansu. Ita kanta tana tsoron shi'umancin Hajiya Zabba'u, ba ta da imani ko kaɗan. Da bakinta ta ce ta yi ajalin mutane da dama don ta mallaki mai gidanta, ko yanzu ma ban zauna ba. Ta ce, zan nuna miki wani abu, ta ɗauko kwalba da zanen ɗan butun butumi a ciki ta ce, kin ga wannan kwalbar? Ita ce rayuwata, ba na wasa da ita don gudun kar ta fashe, don duk ranar da ta fashe asiri na ya tono. Ta miƙe, wannan shine sitiyarin juya Alhaji Tasu, kin dai gani sosai, to sai da safe, ta sa kai ta fice ta bar ɗakin. Zan so na mallaki wannan kwalbar don na mallake injiniya da duk wani abu da yake takama da shi. To amma bari zuwa goben zan tambaye ta inda ta samo wannan kwalba. Da wannan tunani ta barci. Washe gari da misalin 12 na rana direba ya ja su suka ɗau hanyar Yanya, dan a cikin wani ɗan daji bokan nan yake zaune, ƙasar guman ba ma guje ne wanda ya gaji tsafi a gurin iyaye da kakanninsa, dan sana'ar su kenan, dan ba su da addini, su a cikin maguzawan ma zaune suke kara zube. Tafiya mai tsawo suka yi sannan suka iso bukkar inda magujan yana zaune yana ta surutansa da maguzanci, daga shi sai wata rigar fata wacce ta tsaya iyakacin gwiwarsa, fuskarsa baki ɗayanta ya shafe ta da wani farin abu, sannan ya kawo ja ya saka a saman idanuwansa. Ganinsa na farko ya tsorata Hajiya Hauwa, amma banda Hajiya Zabba'u wacce ta shirya cikin bukkar tare da cewa, afuwanka ɗan ba magujiya, me ke tafa da ke? Ya faɗa cikin kakkausan murya. Hajiya Hauwa tana daga gefe, Hajiya Zabba'u ta kora masa jawabi dalla-dalla. To muna da sharaɗi, bokan ya faɗa, za ta kwana a cikin wannan bukka na tsawon kwana 3, sannan mu yi mata abin da take so. Ta amince? Na amince, ta ce, wa iyazu billah. To anan za ta kwana, ta rinƙa zuwa amma da wuri, dan ta kanta aikin namu zai fara, ta dinga zuwa kullum da sassafe. Ya miƙa mata wani ƙulli ya ce ta ɗaura, sannan ya ɗauko wani ƙullin magani ya bata ya ce ta ɗaura shi. Sannan suka baro gurin, Hajiya Hauwa na cike da farin ciki. Kullum direba yake kawo ta ya ajiye ta, gab da magariba yake zuwa ya tafi da ita. A ranar kwana na ukun ne ya ɗauko wata kwalba ya bata ya ce, ki sanya ta a cikin kayan mai gidanki, za ki ga abin da zai faru. Ta ajiye masa ₦500,000 don shi ne ladan aikinsa. To Allah ya raba mu da faɗawa halaka, don wannan ba ƙaramar halaka ba ce ba. Mace da aurenta ta je ta keɓe da wani saboda burin duniya, ba ta tunanin abin da za ta tarar ranar gobe kiyama, saboda kawai tana son mallakar ƙyale-ƙyalen duniya, ba ta tunanin abin da ta shuka shi za ta girba. Haka kuma tunda ta dawo ta kashe wayarta don kar mai gidanta ya kira ta, dama ‘ya'yanta tuni ta manta da su waɗanda ta bari a gida, ita dai kawai buƙatar ta tafiya. To mu je zuwa, wai mahaukaci ya hau kura. Allah ka shirye mu, ka kare mu da faɗawa ga halaka. Ranar Lahadi ta haɗo kayanta don dawowa gidanta tare da alƙawarin sai ta dawo nan da ƙarshen wata. Hajiya Zabba'u ta sanya direba ya ɗauko ta har gida suka rabu, akan sai ta ji yadda aiki yake tafiya. Ɓangaren Halimatu kuwa ta ranar da Anti Badiya ta tozarta ta, ta kasa sakewa, kowane lokaci tana cikin damuwa. Shi ma mai gidan a cikin damuwa yake, don ma yana daurewa don kar ta gane halin da yake ciki. Damuwarsa shine halin da take ciki. Sannan ya nemi wayar Hajiya Hauwa a kashe. Har gidansu ya je suka ce ba su da labarin tafiyarta. Haka, washe garin da ya je kiran da Ammi take masa don ta gan shi cikin damuwa, ce mata yayi babu komai domin hankalinta ya kwanta. Ta yi masa nasiha, ya dawo gida tare da ci gaba da yin addu'a.
Saboda waɗansu mugayen mafarkai da yake matuƙa da ya kwanta bacci har zuwa ranar da Hajiya Hauwa ta dawo, ba shi da wani kwanciyar hankali. Da misalin ƙarfe 4 na wannan rana ta Lahadi, ya shiga ɓangaren Hajiya Hauwa wacce take zaune a hakimce akan kujera mai cin mutum biyu, tana shan roman farfesun da Baba Harira ta yi. Da sallama ya shiga, amma ‘'yar mulkin bata amsa masa ba. Ta kalle shi sama da ƙasa, ta watsar ba tare da ta amsa sallamar da ya yi ba. Murmushi ya sake yi tare da cewa, "Barka da dawa gimbiyar mata, ina fatan kin dawo lafiya." Har zuwa wannan lokaci bata ce masa ƙala ba, ya ci gaba da magana. "Haba uwar gida sarautar mata, me ne haka da zafi wanda ya hana ki min magana? To idan na yi laifi a yi haƙuri, kin ji Hawwa'u?" Ta ja tsaki ta ce, "Na ji, don haka yanzu ka matsa daga gabana, idan na huta zan neme ka." Toran ke daɗe, ya ce, tare da miƙewa ya bar gurin. Ta bi shi da harara a ranta ta ce, "Za ka gane." Kwanan tafiyar da dawa Halimatu ta tsinci kanta a cikin wani mummunan yanayi, tana kwance, ta ji kamar an taɓa ta, da hanzari ta jiyo don ganin abin da ya taɓa ta. Sai ne wani shirgegen baƙin mazuru ta gani wanda ya firgita ta ƙwarai da gaske, ta zunduma wani ihu tare da yowa waje don ta tsira daga sharrinsa, amma shi ma take mata baya yi, kafin a ce ta buɗe ƙofa yayi kanta yayi tsalle tare da dukan ƙofar. Abinka da mai tsohon ciki tuni ta zube a ƙasa wamar, bata kuma sanin inda kanta yake ba, sai surutu da sabbatu take yi tana cire kayan jikinta tana ihu, daga can kuma sai ta tuntsire da dariya. Tabbas hauka ne ya same ta lokaci ɗaya. Cikin wannan hali Aisar ta yi sallama cikin falon, me za ta gani? Ai Halimatu ce ta yayyage kayan jikinta, ba ta da maraba da tsirara, tana ta sheƙa dariya. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta ambata tare da yin kanta don ta riƙe ta tunda ƙoƙarin fita take yi. Wata bangaza ta yi wa Aisar sai da ta kai ta ƙasa, bata daddara ba ta kuma tunkarar ta. Wannan karan shaƙa ta kai mata daidai lokacin da Mahassin ta shigo ita da ɗan uwanta suka ci karo da artabin da ake yi tsakanin Aisar da Halimatu, wacce take ƙoƙarin fita daga gidan tsirara. Baki ɗayansu suka yi kansu. Injiniya Tahir ko cewa yake yi, "Lafiya Aisar? Lafiya?" yake tambayar wacce take shaƙi a hannun Halimatu. Babu damar ba da amsa, ya riƙo hannunta waɗanda suke wuyan Aisar. Aitu ne ta sake ta ta dawo kansa. Kokawa sosai da ƙoƙarinta na ganin ta fita daga cikin gidan. Tuni Mahassin ta rufe ƙofar falon ta kira wayar Ammi tana kuka tare da labarta mata halin da Halimatu Sa'adiya take ciki. Ta ce, "Gani nan zuwa." Ta kashe wayar, ta kira mai gidan ta ce, "Zan je gidan Tahir. Lafiya?" ya tambaye ta. Ta ce, "Ai Halimatu ce ba ta jin daɗi. Ka san abinka da mai tsohon ciki." To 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 shikenan, ki gaishe ta, Allah ya ba da lafiya." Cikin hanzari ta fito bayan sun gama wayar, ta samu Shehu direba ta ce ya kai ta gidan Tahir. "To Ammi," ya ce lokacin da ya nufi gurin motar bayan ya tashe ta, ta shiga suka ɗau hanya sai haɗe Jarot. Sannan sannan a hankali suka isa, yana tsayawa ta fito ta ɓangaren Halimatu ta kama hannun ƙofar ta ja ta ja rufe, ta ƙwanƙwasa da sauri Mahassim ta buɗe ƙofar, ta tarar da su suna cin dambe, dan shi kansa injiniya Tahir tafi ƙarfinsa. Tun daga wannan lokaci ya san ba ƙarfin ta bane ba. Aisar kuwa sai kuka take ta yi tare da tausayawa ƙawarta halin da take ciki, dan duk kayan da aka sa mata sai ta yaga su da ƙarfin tsiya, ga wani irin gunji da take yi tare da tsalle da kuma shaƙar duk wanda ya tunkare ta. Cike da addu'a bakin Ammi ta nufi Halimatu tare da cewa, "Ku sake ta." Suna sakinta ta kan Ammi, amma ta doso ta sai ta kasa ƙarasowa ta zube a gurin. Ammi ta ce, "Ku rufa mata zane." Da sauri Aisar ta sanya zane ta rufe mata baki ɗaya jikinta. Tabbas addu'a ta kobin mumini ce. Su kuma baki ɗayansu sun ruɗe, babu wanda ya tunanin yi mata addu'a. A lokaci mai tsawo da ta ɗauka tana yi mata addu'a. Lokaci mai tsawo ta ɗauka tana yi mata addu'a ganin ta yi barci. Ajiyar zuciya ta saki sannan ta juyo da ganin ta gare su, ta ce, "Me ya faru da ita?" Suka ce, "Babu da masaniyar abin da ya faru, mun shigo mun ga Aisar ne kawai tana ƙoƙarin hana ta fita." Injiniya Tahir ya baiwa Ammi amsa. Aisar ta ƙara da cewa, "A haka na sami Halimatu tana ƙoƙarin fita baki ɗaya sutura ta cire ta." Tana magana ta sake fashewa da kuka. "A'a, ba kuka ya kamata ku yi ba, sai dai mu ci gaba da yi mata addu'a Allah ya ba ta lafiya." Amin ga baki ɗayansu suka amsa. Ta ce, "Tahir, mai dai ta ɗaki ka sanya mata sutura tunda ta yi bacci." To, ya amsa tare da kinkimar ta ya nufi bedroom da ita.
Ya kwantar da ita akan gado, ya ɗauko kaya ya sanya mata. Kamar jira take ya gama sanya mata kaya ta farka, da ya wani ihu tare da an gaje shi, da sauri kujerar dressing mirror ta ɗaga, ji kake kwartsatsatsatsa a jikin madubin, ta hau zubar da kayan da suke kan madubin, baki ɗaya hannuwanta sai jini, so kawai take da ƙarfin tsiya sai ta fita. Hannuwanta sai jini suke saboda shigar gilas wanda ya zube a kan madubin. Wannan ƙara ce ta janyo hankalinsu Ammi da Azama suka nufo ɗakin suka tarar da abin tausayi, da shi mai gidan da ita duk suna ta ɗauki ba daɗi da ita da mai gidan nata, komai ta samu jifa take iya da shi. Tana rawa, tana juyi, tana dariya, babu abin da yake fitowa daga bakinsa sai ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhassin da Aisar kuwa kuka kawai suka sanya saboda tsananin tausayin da take ba su. Ga ciki wata 7, sannan halin da ta tsinci kanta duk mai imani idan ya ganta sai ya tausaya mata. Aisar tana kuka ta kira wayar mahaifinta mai suna Alaran Manafi'u, wanda ake kiransa da Abu. Cikin murya kuka ta ce Abu, tun kafin ya amsa ta fara gaya masa halin da Halimatu take ciki. Bayan ya saurare ta sannan ya kira sunanta. Aisar ta ce na'am Abu, yanzu kuna ina? Ya tambaye ta. Muna gidan Halimatu, ke da wa? Mu da mai gidanta da kuma Ammi. To ni yanzu ya zan in san gidan nata? Eh, Muhsin ya sani. To shikenan, to shikenan. Gani nan zuwa, ku kwantar da hankalinku. Allah yana sane da halin da take a ciki. Kin ji Aisar? To Abu, na gode, sai ka zo. Ta kashe wayar. Alaramma Nafi babban malami ne wanda Allah ya masa baiwar tarin ilimin Arabiya, shine malamin da ake tsi da shi a cikin manya-manyan malamai a cikin Kano. Dan kuwa ya koyar da manyan mutane da dama, sannan ga tarin dukiya. Yaransa uku, Ahmad, Aisar da Autamu Hussein, ya baiwa yaransa ilimi sosai daga na Arabiya har na boko, amma ya fi ƙarfi a ilimin Arabiya. Ya kuma ɗora su a kan tarbiyyar Islama, bai bari sun sangarce ba saboda gata. Mahaifiyarsu mai suna Amina, wata suke kiranta da Ummu, ita ma tsaye take a kan tarbiyyar yaranta, dan ita ma malama ce, tana da makarantar da take koyarwa a cikin gida, wanda tare da Aisar suke ba da karatun. Ahmad kuwa yana Madina inda yake karatu a Al-Azhar. Musin, Musin, na'am, ya amsa kiran Abu. Gani, ya durƙusa a gabansa. Gidan Halimatu Sadiya za ka nuna min. Yayarka ce ta ce ka sani. Eh, na sani Abu, bari na gaya wa Ummu, to mu je tare. Suka shiga, tana zaune tana duba littafin Riyadus Salihin, da sallama suka shiga. Bayan ta amsa ya gaya mata halin da Halimatu take ciki, ta ce, ai, Abu ban ga ta zama ba, tare za mu tafi, amma idan ka amince da haka, to shikenan ba matsala, ta so mu tafi. Ta ajiye littafi akan TV tare da sanya hijabinta suka fito. Alaramma na gaba shi da direba, Ummu da Musin suna gidan baya. Musin yana nuna masa hanya, sannan hankali suka iso har ƙofar gida. Mai gadin ya yi musu jagora, ana cin dambe da ita duk ta ji wa kanta ciwo, da sauran waɗanda suke riƙe ta. Yana ganin ta ya kabbara, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yana isowa gabanta sai ta fara ja da baya, sannan ta zube a ƙasa. Ya daɗe yana yi mata addu'a, sannan ya ce a bashi ruwa. Mahassin ta miƙo ruwan, bayan ya karɓa ya yi mata tofi, sannan ya watsa mata a jiki, ta saki ajiyar zuciya tare da buɗe idanuwanta. Alhamdulillah, ya ce, ku ba ta ruwa ta sha. Ammi ta ɗaga tare da kafa mata kofin a bakinta, ta sha sosai. Lokacin da ta dawo hayyacinta ta ga irin raunukan da ke jikinta, sai mamaki ya kama ta, amma bata ce komai ba. Da ta yunƙura don ta tashi, sai kuma ta kasa yin motsi saboda tsamin da jikinta yayi, don baki ɗaya jikinta ciwo yake mata. Ta buɗe baki don ta yi magana, amma magana ta gagara, sai ganin hawaye suka yi yana malala akan fuskarta. Za su yi magana, alaran ma ya ce su rabu da ita, amma a kai ta asibiti saboda raunukan da ke jikinta. Sai ɗaukar ta mai gidan ya yi tare da taimakon sa Aisar da Mahassin suka sanya ta a cikin mota sai asibiti. Duk abin nan da yake faruwa a kan idanuwan Hajiya Hawaiki, dan saboda murna har ruwa ta zuba a ƙasa ta sha, saboda samun nasarar da ta yi akan Halimatu. Ta kira Hajiya Zabba'u tana ba ta labarin irin abin da ya samu Halimatu a wannan rana. Bayan ta gaya mata, suka sheƙe da wata dariya cikin waya tare da cewa kaɗan daga aikin ɗan ba magujiya. Gaskiya na ga kyan aikinsa, don haka ina nan zuwa ƙarshen wannan wata. To Allah ya kawo ki. Ta kashe wayar, ta nemi ta Hajiya Turai ta kira ta, to ita ma ce mata ta yi, ai aikin boka mugu ya wuce da haka. Kaɗan ma kika gani sai ya sara ta da barzahu, Sannan za ki san mugu ne, to sai mun haɗu. Yaushe kenan? Cikin satin nan idan Allah ya yarda, to ina jiranki. Ta ajiye wayar tare da cewa, bari na jira zuwan saƙon tafiyar Halimatu zuwa Barzahu. Ta sheƙe da dariya ta shige cikin toilet. To masu aro, za mu dakata nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku, Hassan Mamuda Ya'u, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan mu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzale Yakubu. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa ga wanda bai samu damar sauraron wannan shiri ba, zai iya bin mu ta shafinmu na YouTube a Dala FM Kano. Assalamu alaikum.
Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin muta ce amma ta take mikiya. Domin ni na sani wata ya fi na rijiya.